Mai sayan abinci ya ɓoye don musulmai su shiga matsala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muhtakiru mal'unu. Duk wanda ya sai kayan abinci, abinda ba sai abinci kawai ba, duk abinda larura ne musulmi ba za su iya rayuwa ba sai da shi, musulmi ba za su iya mai ba rayuwa sai da shi, amma ka saya ka ɓoye musulmai su shiga matsala, kai dan ka ci riba. Annabi ya ce mu gaya maka, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya tsine maka. Man fetur ka ɓoye saboda ƙarshen shekara ta zo, dan a samu layi ya ƙara tsada, to Allah ya tsine maka albarka. Masara ka ɓoye, shinkafa ka ɓoye, me ka ɓoye dan dai kawai kana buƙatar ya ƙara tsada, to Allah ya tsine maka albarka. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamata bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa Allah ya tsine wa muhtakir albarka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalili, yace in sami'a bi ruksatin asa. Shi muhtakir idan ya ji labarin farashin kaya ya sauka, al'ummar Annabi suna ta murna, siga ta sauko, al'ummar Annabi na murna wake ya sauka, al'ummar Annabi na murna shinkafa ta sauka, al'ummar Annabi na murna masara ta sauka. Shi ko matsiyaci yana nan ya sai buhunna ya makare a wani sito, jira yake farashi ya tashi, bala'i ya shigo al'umma, a lokacin da zai buɗe haƙoransa ya cizo. To yanzu an ce farashi ya sauka, a sa a sai ransa ya ɓaci. Al'ummar Annabi na murna an samu sauƙi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na murna an samu dama dama, shi kuma yana nan cikin baƙin ciki da tukuki, ina wuta ya fada. Wa in sami'a bi galatin, amma ya samu labarin cewa farashi ya tashi, ya ji ana kai wake zai sayi bana kuwa buhu naira 160,000, kawai sai ka gana wata yan bazawarar dariya, daɗi yake ji, zai samu kuɗi. Al'umma Annabi na wayyo wayyo, shi kuma yana mai yana murna. Dan me wannan Allah ba zai tsine masa albarka ba? Wannan murna da kake yi da bakin cikin al'ummar Annabi, da bakin ciki kai da kake yi da farin cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ma fi hatsari fiye da duk wahalar da aka sha din. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya tsine wa mai ihtikari, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ba suna nan suna ta bakin ciki. Na ga muku wanda ya sai wake wajen buhu 20,000 ya ɓoye naira 105,000 biyar. Wai ba da a watan Ramadan an sai da wake naira 150,000, har ya buga lissafin 45,000 biyar sau 20,000, yana jira nawa zai samu. Kawai sai Allah ya tunkuɗo wake ya dawo 75,000. Yanzu ba maganar lissafin riba ake ba, mai za a lissafa? Allah ya sa ya ƙara fadowa. Yana na yarsa yadda zai sa kanshi kuɗin banki ya karbo, in bai sai da waken ya biya su ba, interest na karuwa. Sannan kuma duk wata sai an kare wa waken, an barbada masa maganin kwari, maganin kwari kuma ya tashi. Saboda haka shi cikin musifa yake, ya sayar musifa, ya bar shi musifa. Allah ka kara masa musifa tun da ya nufin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da mai da musifa. Wani zai ce to 'yan kasuwa fa, manoma da suka wahala suka noma, watakila sun kashe kuɗi da yawa, watakila abin da suka kashe idan abin ya yi arha, idan suka je sayarwa da wuya ma su iya mai da kuɗinsu, balle su samu abin da za su yi noma baɗi. Wayannan ba masu itikari ba ne. Wayannan ba menene ba? Ba masu itikari ba ne. Bayin Allah ne masu neman halal. Bayin Allah ne masu me? Neman halal. Saboda shi yasa idan ka noma baka da buƙatar sayarwa a sanda ka ɗebo shi. Shari'a ba ta ce dole ka sai ka sayar ba, ta baka dama kana iya ajiye shi har zuwa sanda zaka buƙaci sayarwa. Kai ba mai itikari ba ne. To amma wanda ya tura yaransa, wasu suka tafi Huntuwa, wasu 'yan Leman, wasu Saminaka, wasu Giwa, aka riƙa tattaro wake ana cashewa, ana masa overdose na maganin kwari, ana ɓoyewa. Ya yi daidai da wancan manomi? Bai daidai da wancan manomin ba. So shi wannan manomin fa addu'a muke yi, idan saukan farashi ya kawo masa asara, Allah ka mayar masa da alkhairi, Allah ka buɗe masa wata ƙofar ta arzikinka da zai mai gurbi. Amma dai ya Allah ka sassauta mana, al'umma su samu abin da za su. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.